أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a masu kallon mu ta wannan kafa mai suna Gaskiya TV, muna muku barka da warhaka. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Mu'az Abdullahi Mu'az, shugaban makarantar Daru Ulumil Qur'an wacce take unguwar Markas a garin Agege a jihar Lagos, wato a ƙasa Najeriya, yammacin Afirka. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da kuka gan mu zo ne mu yi magana akan ka'idodi na sufanci wanda muke fitowa da shi daga littafin nan na Maulana Sheikh Ahmad Zarruq, wanda ya rubuta ya sanya wa suna Kawa'idu Tasawuf. Wanda wannan karatu, abin da ya sa wannan gidan talabishin wacce ake ce ma Gaskiya TV, wacce wannan gidan talabishin ana samun ta ne inda ake samun Peace TV da kuma Sunna TV, daidai wurin ake samunta. Ta kawo wannan kuma ilimi ne a sanarwa mutane, saboda gani da ta yi da mutane suka kasu kashi uku. Akwai waɗanda sun wuce gona da iri saboda rashin fahimtar wannan karatu, suna yin wasu abubuwa da sunan sufanci. Akwai waɗanda kuma a'a, suke inkari, har suna ganin ma wannan ilimi na sufanci ba ilimi ba ne da za a samu a cikin addinin Musulunci. Sannan akwai waɗanda kuma suka san cewa a'a, wannan ilimin abubuwa ne da aka haɗa daga Kur'ani da hadisi, a bisa doron hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamun Nawawi ya kawo muna a cikin Arba'una Hadis, inda Sayyidina Umar ya ruwaito muna da inda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya kawo wato ziyara wurin manzon Allah, har yake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Ya tambaye shi menene musulunci, ya kuma tambaye shi menene imani, ya tambaye shi menene ihsani. Malumma sai suka fidda ɓangaren tambaya na farko na musulunci, suka fitar da ilimin fikihu a ciki, yayin da suka fitar da ilimin tauhidi a cikin tambaya na biyu, shine na imani. Sa'annan kuma suka fitar da ilimin tasawufu a cikin tambaya ta uku, ita ce ihsani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassaranta an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, wato ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, in kai baka ganin sa to shi Allah yana ganin sa. To yasa wannan shine ka'idan da sufaye suka fitar domin sanin Ubangiji, ka bauta ma Allah subhanahu wataala da sidqut tawajjuh, bi ma'ana gaskiyan fuskantar Allah ko kuma nuna manufofi yin abu don Allah tsakaninka da Allah. Ilimin da za ka yi abu tsakaninka da Allah shine ilimin da ake nufi da ilimin tasawuf. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda malamin ya fitar da ka'ida ta 10. Ka'ida ta 10 ga abin da ta karanta mana, ta ce: la yalzumu min ikhtilafil masalik ikhtilafil maqasid, la yalzumu min ikhtilafil masalik ikhtilafil maqsad, bal kad yakunu muttakhidan ma ikhtilafil masalik. Yace la yalzumu, wato bai zamo dole ba, min ikhtilafil masalik, ya zamana don an samu saɓanin manufofi, ma saɓanin wato hanyar tafiya, ikhtilafil maqsad, ya zamana kuma shi ke nuna saɓanin wato manufa. Ma'ana, idan hanyar da ni zan bi, hanyar da kai za ka bi ya bambanta, amma sai ya zamana manufanmu mu duka ɗaya ne inda muke son mu je, to cewa mun samu saɓanin hanya bai nuna cewa manufanmu daban-daban ba ne. Saɓanin hanyar mu ya iya zamo daban-daban, amma inda za mu ba zai zamo daban-daban ba. Inda za mu shine za mu je wurin Allah, za mu je neman yardan Allah, za mu je soyayyan Allah. Ni da kai za mu je yardan Allah, za mu je soyayyan Allah. To amma sai kai wurin neman soyayyan Allah nan kai bi hanyar bautan Allah ta hanyar sallah, wani kuwa ya bi ta hanyar bautan Allah da azumi, wani ya bi hanyar bautan Allah da yawan gudun duniya, wani kuwa a'a, wurin gudun duniyan yayi ne yana yi wurin kasuwancin shi ne, bai yadda a samu waton a samu haramun a cikin dukiyansa. Wani kuwa a'a, Likita ne da yake likitancinsa, amma a wurin likitancinsa bai son ya ci haramu, isa yana kiyayewa maganin da zai ba mara lafiya ya zama yanda yake ya dace ne, wanda ya dace ne, ba magani ba ne jabu. Hakanan kuma kuɗin da za a bashi na aikinsa bai karɓan kuɗi fiye da abin da ba aikin da ya ba ne. Haka in kafinta ne, zai yi ne don Allah, bai son wato ya yi mu mutane aiki ya zama ya ci kuɗinsu, ko kuma lokacin da ya musu alkawari ya saba musu. To wa'annan duka gudun duniya ki ake nufi da gudun duniya. Sai zaka ga Malam Muhammad bin Suleiman a cikin Ta'alim yana nuna ma mutane, da aka tambaye shi, "Ka rubuta muna littafi na gudun duniya," sai ce, "Ai na rubuta littafi na kasuwanci." Bi ma'ana wanda ya iya kasuwanci, ya san gaskiyan yadda ake kasuwanci, zai yi gudun duniya. Yasa gudun duniya wani ilimi ne mai zaman kanshi. To shi kuma gudun duniya ne ana yi ne don Allah. Shi yasa idan wane yana gudun duniya a wurin sana'an shi ko wurin aikinsa, to sai zamana me yasa yake gudun duniya? Yana gudun duniya ne domin neman yardan Allah. Wancan da ke bautan Allah yake sallah, yana sallan shi ne domin neman yardan Allah. Wancan da ke azumi yana azumi ne domin neman yardan Allah. Kaga da mai azumi ya bi hanyar azumi, mai sallah ya bi hanyar sallah, mai gudun duniya wurin kasuwancin shi ko wurin aikinsa ya yi gudun duniya don Allah. Kaga hanyar da suka bi daban-daban ne, amma su duka ina za su? Manufansu neman yardan Allah, manufansu samun Allah, manufansu yi don Allah. To tun da haka nan ne, kai akwai wani ma shi ciyarwa zai yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi mana, "Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Lalle muna ciyar da ku ne don Allah, ba mu neman ku gode muna, ba mu neman ku saka muna, balle ku gode muna. Domin me? Muna yi ne don Allah. Yasa yin abu don Allah, dama mun faɗi tun a cikin ka'idodi kusan na biyu da na uku, mun faɗi cewa yin abu don Allah, hatta su waɗanda daga gare su ake koyon zaman sufanci ɗin, su ne Ahlus sifa, wanda Allah subhanahu ta'ala da ya ce, da ya hori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zauna wurin su, me Allah ya ce? Yana cewa yuriduna wajhahu, fasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahu bil gadati wal ashi. Kayi haƙuri tare da waɗanda ke ambaton Allah safiya da yamma. Amma me suke yi? Yuriduna wajhahu, suna yi ne don Allah. Yasa kaga da mai bautan Allah don Allah, don neman yardan Allah, don neman samun Allah, da mai ciyarwa, inna ma li wajhi Allah, shi ma kaga makasadin mai ciyarwa shine don Allah, makasadin mai bautan Allah shine don Allah, makasadin mai yin aiki shine don Allah. To yayin da mu duka muke yi don Allah ɗin nan, kaga manufar mu ɗaya ne, sai dai hanyoyin da muka bi zuwa wannan manufar ne daban-daban. Shi yasa malam ke cewa don an ce an samu saɓanin hanyar tafiya bai nuna saɓanin manufa, matuƙar mu duka wurin Allah za mu yi, domin dama mu dukanmu wa ma umiru illa liya abudullaha mukhlisin, dukkanmu ba a hore mu ba ce mu bauta ma Allah, muna yi kuma tsakaninmu da Allah. Yasa malam ya ci gaba da ƙarin bayani, sai ce kal ibadati wa zihadati, kaman bautan Allah ne da gudun duniya, wal ma'arifati, da sanin Allah. Shi mai bautan Allah, kaga hanyar da ya bi, ya bi hanyar neman yardan Allah ne ta hanyar bautan Allah. Ya iya yi ma a ƙarƙashin bautan Allah kowa da irin bautan Allah da ya ɗauko. Wani a wurin bautan Allah shi ya ɗauki zaman dare, ya tashi cikin dare ta nafilfilu. Wani a wurin bautan Allah shi ya ɗauki safiya, bayan sallah asuba zai zauna ya ta lazimi, yana ta karatun Qur'ani. Wani a wurin bautan Allah shi azumi zai yi. Wani a wurin bautan Allah shi zai zauna ne da jama'a yana musu wa'azi. Wani a wurin bautan Allah shi zai ta karatu ne, yana neman ilimi. Wani a wurin bautan Allah shi zai koyi wani sana'a ne domin ya taimaka ma jama'a don ya samu lada ga wurin Allah. Wani zai nemi likitanci ne, wani zai kafinta ne, kai wani zai zama makanike ne domin me? Ya mai da kanshi cewa zai rinka yin kanikanci domin yana taimaka ma bayan Allah. Zai karɓe su kuɗi, ba zai karɓe su kuɗin da zai fi ƙarfin su ba. Sa'annan in zai sai musu abu ya canza musu na motansu, zai yi ƙoƙari ya ga ya canza a bisa doron gaskiya, ya so mai kyau ya sa, tsoho ya cire ko ya yar ko ya ba su Amma ya yi haka ne don Allah, ba tare da ya ƙara musu kuɗi da ya fi ƙarfinsu ba, ba tare da ya yi cuta ba, amma ya yi haka ne don Allah. Yasa makanike na iya zama sufi hanyar neman Allahnsa ta hanyar sana'an shi na kanikanci. Likita na iya zama sufi hanyar neman Allahnsa ta hanyar likitancin shi in yayi don Allah, dama gayatuhu Allahu, in yayi don Allah. Haka nan shi kuma a kafinta, haka tela, haka kowa. To ɓangaren su suka yi gudun duniya ta ɓangaren sana'ansu, to kaga sun samu Allah ta wurin sana'ansu. To hanyar da su suka bi kenan. Yasa hanyar da shi kuma mai bautan Allah ya bi, to shi ma abin da shi yasa kaga malumman sufaye suka ce idan mutum ya san cewa likita ne shi ko malami ne mai koyarwa kamar teacher ko malamin makaranta, shi san cewa idan ya tashi cikin dare ya yi nafilfilu, da safe ba zai iya samu ya je wurin aikin shi ba, to gwanda ya bar nafilan daren nan ya tsaya kawai, idan lokacin asalatu ya kusa ya tashi, ko da ya nafila raka'a biyu ya yi, a yi asalatu, ya yi raka'a ta fajr, ya samu ya sallah asuba, domin ya samu ƙarfin da zai je ya yi wannan sana'a, ya yi aikin nan nashi. Domin yin aikin nan nashi shi ma hanya ne na yardan Allah, matuƙar ya kiyaye dokoki, bai ci haramun a ciki ba. Shi zamana manufar shi na samun Allah shi wurin sana'an shi ne, kamar yadda wancan manufar shi na samun Allah shi wurin tashi cikin dare ne ya yi nafilfilu. Shi sa hanyar su ne daban-daban, amma gayan su ɗaya ne, shi ne makasadin su ɗaya ne. Shi sa mai bautan Allah zai bautan Allah domin ya samu Allah ta hanyar shi, kamar yadda mai gudun duniya cikin sana'an shi zai gudun duniya domin shi ma ya samu Allah shi. Haka mai neman sanin Allah a cikin tunanin Allah, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kamar science musulmi science da zai ta duba abubuwa a cikin science ɗin shi domin ya ƙara fahimtar Allah, shi ma makasadin shi Allah. Yasa mai neman Allah a cikin iliminsa, da mai neman Allah a wurin gudun duniyarsa, da mai neman Allah a wurin bautan Allahnsa, hanyar su ne daban-daban, amma manufansu ɗaya ne. To shi yasa wal ma'rifatu masalikun li qarbil haqqi ala sabilil karama, saboda hanyar da suka bi ɗin nan su duka hanya ne na neman samun Allah, amma Allah ya karanta su da shi. Mana Allah ya ba mutum karimci, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wala kad karramna bani Adam. To amma karaman nan na wani yafi na wani, na wani yafi wani. Allah subhanahu wataala cikin ganin daman shi, wa faddalna ba'dukum ala ba'd, ya bar wani karaman shi yafi na wani. Babban karama shine sanin Allah. Babban karama shine sanin Allah. Sannan karaman da yafi wannan shine sanin Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban karama shine sanin Allah, amma sanin Allah kuma in ka sami ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fahimci Allah ta hanyar manzon Allah, shine in Allah maka haka to ka samu karaman da yafi dukkanin wata karama. To wannan neman sanin Allah ɗin nan karama ce. To amma Allah na iya karamta ka, hanyar da zaka samu wannan karama ya zama na daban-daban. Wani Allah ya karamta shi kamar yadda muka faɗi wurin bautan Allah, wani wurin gudun duniya, wurin sana'an shi, wani kuma wurin tunane da kuma neman iliminsa zai yi har ya fahimci Allah. To shi sa kowa da irin da yanda karamansa yake da hanyar da zai bi ya samu Allah. Shine malam ya ci gaba da ce mana wa kulluha mutadakhila, amma kowace tana shiga cikin kowace. Sai ce me? Fala budda li arifin min ibadatin, dole ne masanin Allah ya bauta ma Allah. Wato kana zama neman ilimi, in kana neman ilimi, yanzu muna samun scientist, kaga suna samun abin ga, amma abin da yasa ba za mu ce musu masana Allah ba ne, me yasa? Sabili da ba su bautan Allah. Haka nan mutumin da duk zai ce shi yana bautan Allah, yana neman Allah, ya san Allah ko ya fahimci Allah, kamar da muke samu wasu zamani da suke wuce gona da iri, su ce su 'yan hakika, ba hakika suke yi ba, domin ba zai yi ka san Allah ba sai da bautan Allah. Wa illa fala ibrata bi ma'arifatihi, in kuwa ba haka ba, ba wani abin lura da ke nuna cewa kai ka san Allah. Matukar ka bar sallah ko ka bar azumi ko bi ko abin, to kai baka san Allah ba. Iz lam yu'bad ma'arufa, domin Allah subhanahu wata'ala, domin bai bauta ma wanda yake ya ce ya sani ba. Wanda kace ka sani baka bauta masa, to me ma'anan ka san shi? Haka nan kuma wala budda laha min zihada, kuma babu makawa duk wanda ya ce shi hal arifi ne, ya san Allah, dole ya zama mai gudun duniya. Mana ya rinka tsantseni, bai cin haramun, ya rinka tsantseni a cikin tafiya, bai ajiye almajirai ya takura musu ya ce dole sai sun bashi, bai ajiye almajirai ya matsa musu, bai dora ma mutane haraji dole ana bashi. Yana bi ne hanya in ba dai haƙƙinsa Da ke kan mutane, da misali in mai koyarwa ne ya ce su biya shi kaza, suna biyan shi wannan haƙƙi ba, to wannan shi ba abin nan ba. Amma yana takura musu, wannan bai yi ba. Wa illa fala haqiqata indahu. To wanda duk kaga bai bautan Allah, bai da gudun duniya, to wannan ba masanin Allah ba ne. Islam yu'rad amma siwahu, domin ba a son mutum ya fuskanci wani abu kuma bayan Allah. Jama'a, za mu je ɗan hutu kaɗan mu dawo insha Allahu. Isa ku ba mu 'yan mintoci mu je talla mu dawo. Wassalam.